Ni ce Fa'iza Muhammad Mustapha nake muku barka da kasancewa a cikin wani shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi. A cikin shirin namu na yau, yau muna tsibirin Bogung na birnin Wuxi. Wannan wuri an ce ba wurin kaɗe-kaɗe da raye-raye ba ne, wato ba kamar wani hall ba ne da ake gabatar da wasanni. Amma kuma yayin da kake tafiya, kake shan iska, kake jin daɗi, za ka iya haɗuwa da masu gabatar da wasanni kai tsaye, wato a lokacin ake gabatar da wasanni. Don haka ku zo mu zagaya wannan tsibiri mu ga ko za mu yi sa'ar haɗuwa da masu gabatar da wasanni. Zo mu je.
细雨着水袖轻落，唱悲欢，唱离合，无关我。
Babu dandali, babu tikiti, kawai mawaƙa ne ke shaƙatawa a gefen tafkin. Tun bayan da UNESCO ta ayyana tsibirin Bogang a matsayin tsibirin kiɗe-kiɗe ake samun masu gabatar da wasannin kiɗe-kiɗe a kowane mako a nan. A nan, kiɗa ba fasaha ce da ba a iya taɓawa ba. Abin mamaki shine za ka iya cin karo da shi yayin da kake yawatawa a yau da kullum. Asalin tsibirin Bogang tsibiri ne na wucin gadi da aka gina a matsayin wani ɓangare na farfaɗo da aikin kamun kifi a cikin tafki. Yanzu ya zama alamar garin Wuxi, babban birnin kiɗe-kiɗe na duniya, inda al'ada da zamani da yanayi da kiɗe-kiɗe suka haɗu wuri guda. A nan wurin fa waƙe-waƙe da raye-raye ba wani abu ba ne na mutum guda. Ba wai abu ba ne da zaka gani a wani dandali mutum guda yana yi. A'a, waƙe-waƙe da raye-raye tamkar iskar da ke kaɗawa ne a wannan wuri. Kana cikin tafiya zaka ci karo da masu gabatar da wasanni da masu gabatar da waƙe-waƙe masu daɗi, ko da kuwa baka shirya ba. To ya kuka ga wannan tsibiri, ya burge ku? Sai na ji daga gare ku kamar kullum. Bye.